Shin telan da ka baiwa ɗinkin kayan sallar ka ya sallame ka? Yayin da ake dab da bikin sallah, bayanai sun yi nuni da cewa mutane da dama na cikin fargabar ko za su samu sabbin kayan sallah da suka kai wa teloli ɗinki ko kuma maimai za a yi. Tuni ma wasu suka fara cewa teloli su ne ke riƙe da ƙasa, kasancewarsa akan gaɓar yanke hukuncin ko mutum zai saka sababbin kaya ranar sallah ko kuma haƙura zai yi. DW Hausa ta tattauna da wasu kwastomomi da teloli domin jin yadda lamarin yake a wannan shekarar. Malama Bilkisu daga Kano ta ce ko gobe a ce sallah, don ita ta riga ta samu nata kayan. Shi kuwa Malam Yusuf ya ce har yanzu yana cikin fargaba domin telan da ya kai wa nasa kayan ma ya daina ɗaga wayarsa. A ɓangaren telolin kuwa, rahotanni daga sassa daban-daban na nuni da cewa suna cikin matsin aiki sakamakon yawan kayan da kwastomomi suka kai musu ɗinki. Malam Abdul ya ce suna iya bakin ƙoƙarinsu don ganin mutane sun yi sallah da sabbin kaya. Sai dai ya ce wani lokaci yawan aiki kan wuce ƙarfinsu. Yayin da Malama Maryama daga Katsina ta ce tana ƙoƙarin ganin bata ba kwastomominta kunya ba, sai dai fa ta shawarci kwastomomin da su riƙa kai kayan ɗinki da wuri domin sauƙaƙa wa teloli aikin cika alƙawari da kuma gudun shiga halin ƙila wakala. A yau dai ana 27 ga watan Ramadan, ina aka kwana? Kun ƙarƙare ne ko kuwa da sauran aiki? Ku sa mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.